الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 14 ga miladiya, aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu, Gregory 2021, wanda ya daidai da 3 ga watan Hijiriya Jimada Akir, a wanda ya daidai da 1442, wato Zulƙada, a wata na alfarma wanda ba a yadda a ciki a zubar da jini ba, a yadda a ciki musulmai a yaƙi a ciki ba, a yadda musulmi ya yi kidnapping, ya yi sabon Allah ko wajensa ma ba a yadda musulmi ya yi kidnapping ba. Belle cikin wannan wata ana so mutum ya zama mutumin kirki, babu gulma, babu ƙarya, babu yaudara, babu wato fushi, kuma babu ɓata rai. Ko zama da iyali, kada mutum ya ɓata rai, belle mata da mijinta, belle 'ya'ya da mahaifansu, belle jama'a da makwabtansu, belle jama'a da mai unguwansu, belle jama'a da sarkinsu, belle jama'a da gwamnansu, belle jama'a da shugaban ƙasansu. Wannan wata ba a so mutum ya yi zalunci, ba a so mutum ya yi abin da babu kyau a cikin wannan wata. Ko wajen watan ma ba a yadda ba. Ma'ana, ba a yadda musulmai ko da an musu wani abu, wato su shirya su ce za su yi yaƙi a wannan lokaci ba, ba a yi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya gaya masa, kuma haka Manzon Allah sallam ya gaya mana. To za mu tashi cikin tarihinmu da muke yi mai ƙa'itarwa, wato na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin wahalhalun da ya yi lokacin da yake hijira, da irin garruka da ya biya wuce, da ƙauyuka da ya biya wuce, da kwazazzafo da ya biya wuce, da tsauni-tsauni, da mountain mountain, wato manya-manyan duwatsu, da irin kogai, wato kogo-kogo, da irin sahara-sahara da ya wuce. Wannan duka shine muke ta ji tun daga waɗannan kwanaki 3, muke ta ji abinda Annabi sallam ya bi. Kwanakin baya a 2019, a lokacin har Saudi Arabia da sun so su yi gasa, duk wanda ya yi tafiya, ya yi rige-rige, wato ya je da kafa, ya je daga Makka zuwa Madina, sun sa gasa a lokacin 2019. To waɗansu dalilai ya zo ya sa suka fasa wannan gasa. Kasan ko da za a yi wannan gasa, mu Afirka sai mun ci wannan gasa insha Allahu, saboda ƙarfi. To Allah maɗau sarki ya sa albarka. To lalle ko shakka babu, wannan tarihi akwai abin dubawa a ciki. To muna tafiya, a Sayidina Ali yana tafiyan dare, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana tafiyan rana. To malamai suka ce a hikiman haka, saboda Sayidina Ali ya san ana bibiyansa, ga irin abun da ya faru. Duk da malamai waɗansu sun ce Saidina Ali shi kaɗai ya tafi, amma zance mafi inganci, Imamu Zahabi da Ibnu Kasir sun tafi akan cewa da waɗannan mata ya tafi, ko Ibnu Asad shi ma ya yarda da wannan. Waɗansu malamai dai za ku gani a tarihi cewa Saidina Ali wai shi kaɗai ya tafi. To amma wannan shine ga zance mafi inganci, Ibnu Kasir shi ma yana goyon bayan wannan magana. To a mun ji tafiya, ya fita hijira tun ranar Litini. Sun fita daga cikin kogon Sauru ranar Litini, da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya. Duk mun jijji abubuwan da yake tafiya. To yanzu gashi nan mun zo har ranan, wato ranar Lahadi. Kaga muna karatu wurin da ya dinga shiga da fita. Yanzu gashi nan mun zo ranar Ladi. To.
To wannan Lahadi da muka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kwana a wuri wanda ake kiran shi Wadi Ras. Wadi Ras sunan wajen da suka kwana da shi da Saidina Abubakar, a aminin shi kuma surkinsa kuma abokin shi, radiyallahu anhu. Saboda haka suka kwana a wajen Wadi Ras. Da suka kwana, suka yi bukatan da za su yi, suka sha ruwa, aka yi wanda za a kira, wanda abun da za su yi su yi, suka gama yi. Washe gari, wato da asuba, da asuba suke tafiya. Sai suka tashi, sai suka fita da asuba. To da suka fita da asuba, sai suka yi tafiya, sai suka tafi, suka je waje wanda ake kiran shi a Kala'ik. Kala'ik. Amma a yanzu sunan wurin yadda suke kiran shi, ba sa kiran shi Kala'ik, suna kiran shi a yanzu yadda suke kiran sunan wurin Abaral Mashi. Abaral Mashi, haka sunan wurin. An ce me yasa suka sa ma sunan wurin Abaral Mashi? Dalilin sa ma sunan wurin Abaral Mashi, an sa ma wajen ne saboda in dai za ka yi tafiya da doki ko da raƙumi ko da a ƙafa, to sai ka bi ta wannan a Abaral Mashi ɗin. Za ka bi inda raƙumi ko da doki ko da ƙafa da sawu za ka yi tafiya, to sai ka bi Abaral Mashi. Amma idan za ka yi tafiya da irin keke wanda ake sa dawaki suke ja, ko kuma a ce za ka yi tafiya da abun hawa, duk wannan ba za ka bi wannan hanyar ba. Wannan kamar shortcut ne, wanda wato yankakken hanya ne wanda za ka bi mai matsatsi, wanda inda abun hawa mai taya ko kafa kaza ba za a iya bi ba. Shi yasa suke kiran shi a yanzu sunan da suke kiran shi, da suna kiran shi Kala'ik, a yanzu kuma sunan wajen suna kiran shi Abaral Mashi, haka suke kiran. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Da ya tashi, sai suka ci gaba da tafiya da shi da Sayyidina Abubakar, wato har sai suka zo wani wuri wanda ake kiran shi Wadil Aqiq. Wadil Aqiq suka zo wannan wuri. To daga wannan wuri suka wuce wannan fa, su wuce wannan ƙauye, su shiga wannan ƙauye. Wannan duka ranar Ladi aka yi wannan tafiya, wuni ranar Ladi, tunda su suna tafiya ne da asuba, in yamma yayi, mangariba ya kuma sai a dakata, sai a kwana, da asuba kuma sai a tashi da tafiya, haka suke tafiyan. To ranar Ladin dai har yanzu suka je Wadil Aqiq. To daga Wadil Aqiq ranar Ladi din suka sake wucewa, suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi a Ɗariƙ Zibbi. Ɗariƙ Zibbi sunan wurin, Ɗariƙ Zibbi sunan wurin. Suka je wajen. To da suka je wurin Ɗariƙ Zibbin, to daga nan sai suka ɗan ƙara gaba kaɗan. Suna ɗan ƙarawa gaba kaɗan, wato sai suka zo wani marraba. In ka wuce Ɗariƙ Zibbin gaba kaɗan, suka ce, wato su geography da suke ba da tarihin suka ce, wato kana ɗan wucewa gaba kaɗan, to gaba kaɗan, to akwai wani marraba, junction. A ce marraba, ai an ce marraba kun sani, ba sai ban san inda zan faɗa, ai kowa ya san marraba. Wato wannan hanyar ya fito, wannan hanyar ya fito, kila a ce marraban kamar a ce da Turanci T junction, wato ya yi uku kenan. Idan kuma ya zama mai kusurwa huɗu ne, wannan kaza, wannan ya fito ta dama, wannan ya fito ta gabar, wannan ya fito ta yamma, wannan ya fito ta arewa, wannan ya fito ta kudu, kaga mai kusurwa huɗu ne. To duka waɗannan da T junction da mai marraba guda huɗu, duka ana kiransu marraba ne. Shi yasa Annabi Musa ɗan Imrana da ya zo zai yi gudun hijira, zai fita daga Misira zai tafi Madayana, da ya zo ya samu hanyoyi guda biyu, amma ya rasa wanne ne zai bi. Sai ya ce sawa as-sabil, Ubangiji ka shirin da ni hanya. Sai Allah ya ce, mala'ika ya ce masa bi hanyar wanda ba a bi ɗin nan. Sai ya bi, Allah ya kare shi. To idan mutum galibi ko da mota kake tafiya, za ka iya zuwa wuri, in ga wani junction baka sani ba, fasalu ahli zikiri kawai, fasalu ahli zikiri kawai, ka tambayi wanda suka sani ina ne hanyar kaza. Ya fi ka je ka yi tafiya, sai ka yi tafiyan wajen kilomita kaza, ka je ka sake dawowa, ba amfani. Haka idan kana tafiya da kafa, idan ka zo waje baka gane ba, tsaya ka yi tambaya. An ce tambaya mabudin ilimi ne, ko kuma a maka tambaya ka ce ban sani ba, shi ma ilimi ne. Haka ne manya-manyan malamai Masu tarihi an ce to Annabi sallam da suka wuce sai suka tafi ɗariƙin Zibbi. Daga ɗariƙin Zibbi sai suka zo Marraban. To wannan Marraba ɗaya, wannan hanya yamma, in ka bi yamman a Marraban Junction ɗaya zai kai ka ɗariƙin Zibbin nan. Idan ka bi kudu kuma, shi kuma zai kai ka wani gari ne. Idan kuma ka bi arewa, to za ka tafi hanyar da za ka tafi Kuba, zai kai ka Kuba. To kuma su manzon Allah su suna neman hanyar da za su tafi Kuba ne dama. Kun ga Sayyidina Abubakar ya san hanya, shi ma manzon Allah ya san hanya, amma Sayyidina Abubakar ya san hanya saboda me yasa? Saboda Sayyidina Abubakar dan kasuwa ne, he tycoon business ne, yana kasuwanci kuma yana zuwa Sham. Duk da manzon Allah sallam kaga ya kasuwanci da kuɗin Nana Khadija lokacin da yake mata kasuwanci, kuma dole sai ya bi wannan hanyar daman a bi a tafi, a je a tafi Sham, tunda in ka taso daga Makka sai ka bi ɗayan biyu, ko kuma ka bi sahirul bahar, wato ka bi gefen teku, inda Abu Safiyanu lokacin da za a yi Badar ya bi gefen teku ya gudu ya zo Makka. To sai dai ko ka bi wajen. To kaga kuma hanya popular ne, bai yiwuwa su manzon Allah su bi, tunda sun san ana neman su, wanted, tun daga shi yadda aka tura wannan Suraqatu bin Malik akan ya bi, aka ba da cewa raƙumi 100, Suraqatu bin Malik ya bi shi akan yana tsammanin zai gansu. Da ya gansu kuma ya ce su tsaya ya kai su, ya je ya karɓi kuɗin su, ya karɓi kuɗin da aka sa. Suka ce a'a, ba za ka so a wayi gari kaga kana da kambi na sarauta ba, wato na Kisra ba. Ya ce shi yanzu yake so da dumi-duminsa. An ce ya tashi zai je, kamar yadda muka ji a baya, aka kifa dokin. To kaga an saka kawo manzon Allah sallam wanted. Haka nan suke yi dama mutanen da. Haka Annabi Musa ma aka ce wanted, shi ma a nemo shi. Haka ka'ifan ya tarakab, yana tafiya yana ta sanda. To wannan Annabi sallam Allah ya tsare shi, ba abin da zai same shi, kuma haka Allah yake tsare yake zai same su sai wanda ya ga dama. Annabi Zakariya da suka bi shi, da Allah ya ga dama wa'adin shi na nan, sai shiga wani bishiya wanda ake kiran shi Aksu. To wannan bishiya da ya shiga, malaman tarihi suka ce Iblis sai ya zo ya kama mayafin Annabi Zakariya sai ya ja. Wasu kuma suka ce a'a, ya shiga itacen ne, da ya zo rufewa sai ya bar wato dan mayafinsa a waje, kamar yadda idan mutum ya shiga mota ya bar ko malum malum ɗin shi ko gelensa ko mayafinta ta bar shi a bakin ƙofa. To Annabi sallam aka ce sai suka bi hanyar arewa a wannan wuri ɗariƙin Zibbi da suka ɗan ƙara gaba wajen Marraba, wato roundabout junction, sai suka bi wato hanyar ɗariƙin Zibbi, wato sai suka bar wannan sai suka kama hanya Ƙuba, wato arewa kenan. To da suka bi hanyar arewa, sai rana ta huɗu, ranar Ladi, suka sake, wato a ranar Ladin dai, wato ƙauyuka da suke wucewa da garukan ake lissafawa. Gari na huɗu da suka sake wucewa, sai suka wuce wani gari wanda ake kira Jas Jassa, Jas Jassa sunan wannan gari. Saboda haka sai suka je suka wuce wannan gari, wato gari na huɗu. An ce kuma daga nan sai suka sake wucewa suka tafi wani gari wanda ake kira gari na biyar, wato sunan garin wato ana kiran shi a Hamral ul Asad, Hamral ul Asad. A wannan gari Hamra ul Asad ɗin nan, an ce gari ne, tsohon gari ne, gari ne mai tarihi. Annabi sallam yake ba mu Sayyidina Abubakar labari, yace wannan gari gari ne mai tarihi, tsohon gari ne. Ka san manzo Allah sallam zai ba ma Sayyidina Abubakar labari, shi yasa in an tambaye Sayyidina Abubakar, wa zaka tafi tafiyanka na Sham ne ko kuma ka kawo mana kayan haja ne, ina zaka je? Yace zan yi tafiya ne. Ina zaka je? To tunda zaka yi tafiya, na gan mun ganka da wani kyakkyawa. Yace eh, wannan yana shiryar da ni ne hanya. Su suna ɗauka yana nuna masa hanya ne, su shi kuma yana nufin cewa yana nuna mishi wato hanyar Islam, hanyar aljanna. Saboda haka sai su ce a ƙwarai, ai kai ma ka san hanyar. Yace eh, na san hanyar, amma ya fi ni sanin hanya. Kaga magana ta philosophy, magana kuma ta wato intelligent. Saboda haka an ce Sayyidina Abubakar suka ci gaba da tafiya wannan, sai suka zo wannan gari wato na biyar wanda ake kiran shi Hamral ul Asad, Hamral ul Asad. To wannan tsohon gari, to daga nan ne Hamral ul Asad din shine tsakaninsu da garin da suke so su je Quba, daga nan sai Madina, shine kilomita 16 daga nan Hamral ul Asad din. To kilomita 16 ne ka shiga garin Madina. Kuma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da komai ya yi seti, Annabi sallam sai yake cewa wato daga nan Hamral ɗin nan, Hamral al-Usad, wato Hamral Usad ɗin nan, a shine daga nan ne haramin Madina yake. Daga nan iyaka wannan wajen kilomita 16 nan, to daga wurin duka haram ne na Madina, haram na Madina. Idan mutum ya je ya yi sallah a wajen, daga wajen haram ɗin inda manzo Allah ya ce haram, domin manzo Allah ne a Makka ya ce daga nan zuwa nan haram ne, a Madina daga nan zuwa nan haram ne. To idan mutum ya yi sallah a haram ɗin yana da lada 100,000. Idan mutum ya yi sallah a ɗaya haram ɗin yana da lada 1,000. To malamai suka ce duk wanda ya yi sallah a ɗakin Ka'aba yana da lada 100,000, wanda ya sallah a masallacin Madina yana da lada 1,000, in ji Annabi sallam. Wanda ya sallah, waɗansu kuma suka ce a'a, hadda ɗakin Baitul Maqdisi wannan, in mutum ya sallah a masallacin Baitul Maqdisi yana da lada 500, haka waɗansu malamai suka ce. To tsakanin Baitul Maqdisi da ɗakin Ka'aba shekara 40 ne wato aka gina. Tsakanin Baitul Maqdisi da ɗakin Ka'aba shekara 40 ne da aka tambaye Annabi sallam, an sallam haka ya faɗa, wato tsawon wato adadin wannan waje ɗin. To malamai suka ce to daga nan ne haramin Madina ya fara, daga nan wuri wanda ake kira a Hamral ul Asad. To nan ne haramin Madina, daga nan ne kilomita 16 ne daga wajen zuwa cikin garin Madina ko kuma masalla wato wajen Quba. Kawai a taƙaice dai harami wato masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake kwance a ciki. To aka ce daga nan ya fara, kuma daga nan ne wato mutanen wato Ƙuraishawa masu bautan gumaka, ba an yi yaƙin Uhudu ba, ba an yi yaƙin Badar su manzan Allah mu musulmai muka ci nasara ba, to da aka yi Badar ba, to da suka koma Ƙuraishawa mutanen Makka da suka yi fushi, suka ji haushi, shine suka je suka ɗauko Wahashi da Wahashi da waɗansu expert expert suka ɗauko haya cewa mayaƙa a zo a rama su ɗauki fansa wannan mutane 70 da aka kashe musu a Badar, to su ma sai sun kashe mutane 70. To ina son gaya muku tarihin wannan waje a Hamral ul Asad ɗin, ina son baku tarihin shi saboda kilomita 16 ne tsakanin shi da haramin Madina. To lokacin nan da aka zo aka buga yaƙin Uhudu, da aka gama yaƙin Uhudu, ba su mutanen Makka Ƙurashawa ba sun kashe wato shuhada, wato sahabban manzan Allah sallam, jigo manya-manya, hadda babban manzan Allah, hadda wanda suka sha nono tare da manzan Allah sallam, shine Sa'idina Hamza ko baban Fatima wanda Sa'idina Ali yake tahowa da su ɗin nan. To da suka kashe su, to a wurin ne suka zo suka yi base. A wurin ne wato Ƙurayshawan Makka suka zo suka yi base, suka zo suka yi wato suka zo suka zauna bayan an gama Uhudu. A wurin ne suka zo suka zauna. Da suka zauna a wurin suka hada party, suka hada picnic, ma'ana aka sha giya, aka yi zina, aka ci mushe, aka yi ihu, aka yi ganga, aka kwana kiɗe-kiɗe. Kwana 3 suna kiɗe-kiɗe a wannan guri. Wannan wuri da nake gaya muku sunan shi a Hamral ul Asad. To kwana 3 suka yi suna kiɗe-kiɗe, suna shan giya, suna jin daɗi, suna ceciye. Har a wajen ma da suka sha giya suka goshi suka ce mu ƙara komawa mu je mu kakkashe mutanen Madina, mu ƙara komawa. Waɗansu suka ce a tunda ai mun riga mun ji musu, ba sai mun sake komawa ba, mu zauna, ba inda za mu sake komawa. Ta sanda suka yi kwana 3, Ƙuraishawa mutane da aka gama Uhudu, to a wajen ne suka zo suka yi base. Sanda suka yi kwana 3 kafin suka ci gaba da tafiya suka koma Makka ɗin. To wannan shine wurin takaitaccen tarihin wajen kenan. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga lokacin da yake hijira daga Makka zuwa Madina, tunda ai sanda aka yi hijira aka yi Badar, to lokacin da yake hijira yake tafiya Madina da shi da Sayyidina Abubakar, to a wannan wuri suka zauna suka yada zango.
Suka huta, ma'ana suka ɗan sarara, suka yi biya bukatunsu. To a ranar Litini ɗin dai har yanzu, a ranar Litini ɗin har yanzu, ranar Litini. Saboda haka daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sai suka tashi. Da suka tashi, wato a rana ta bakwai kenan, sai suka tashi. An ce kilomita 16 daga wajen. Sai suka tashi, sai suka kama tafiya. Da suka kama tafiya da asuba, to sanda suka je, da suka je Hamral Ulu, abin nan Ul Asad din, da suka je, to daga wurin ne suka bar Hamral Asad ɗin, wato da asuba suka tafi Raudatul Kak. Raudatul Kak suka je wani wuri. Da suka bar wannan inda suka yi base, inda ainihin Ƙurashawa na ce muku sun zo sun lokacin da aka yi ƙuhudu suka zauna, to sai suka tashi, sai suka wuce, sai suka tafi Raudatul Kak. Tafiyansu a ranar Litini ɗin kenan. Manzon Allah sallam da suka tashi tafiyan asuba, garin farko da suka fara samu Raudatul Kak. To da suka je tafiya na biyu, wato gari da suka samu na biyu, sai suka samu wani gari wanda ake kiran shi a Hayyul, wato Hayyul Asaba. Hayyul Asaba sunan garin da suka samu, wato na uku, na biyu kenan. A ranar Litini suna tafiya, sai suka je suka tadda wani gari a Hayyul, wato Hayyul Asaba. To da suka je wannan gari Hayyul Asaba, shi ma wannan mutane wannan garin suka yi dama sun karɓi musulunci. Daman an riga an yi wa'azi, masu wa'azi sun kikkira mutanen gefen Madina, sun shigar da su. Don haka Manzon Allah sallam yana zuwa, suna da labarin Manzon Allah amma ba su taba ganin shi ba. To sai suna ta murna, suna ta jin daɗi. To da Manzon Allah da ya shigo wannan gari Hayyul Asaba ɗin, sai su mutanen anguwan, jama'a suka fito dandazo, suka ce, "Manzon Allah, kai base mana, ma'ana Manzon Allah, ka zauna a nan." Sai ce, "A ba nan bane Allah ya umurce ni. Inda Allah ya umurce ni yana gaba. Ku yi haƙuri, muna tare da ku, ai ba nisa daga inda zan je ɗin. Saboda haka muna tare da ku." Suka ma Manzon Allah fatan alkhairi. Masu kawo kyauta suka kawo, masu kawo abinci suka kawo, masu kawo abun nan gurasa suka kawo, masu kawo ruwa suka kawo. Sai Manzon Allah sallam ya yi bankwana da su ta alkhairi, sai ya wuce gari na uku ranar Litini ɗin dai kenan. Saboda haka sai suka sake wucewa gari na uku. Gari na uku wanda babu nisa daga nan za a je Quba, bai wuce kilomita 5 ba. Sai suka je wani wuri wanda ake kira Diyaran Banu Anif, Diyara Banu Anif. Sai suka zo wani ƙauye ko kuma wani gari. Su ma waɗannan mutanen garin suka fito dandazo, suna murna, suna murna, suna ma Manzon Allah lale marhabin. Suka bashi abubuwan kyauta, suka ce, "Manzon Allah, ka zauna a nan mana." Ya ce, "A'a, ba nan bane Allah ya umurce ni. Wajen da Allah ya umurce ni yana gaba. Ai muna tare da ku, wato babu nisa ta tare da ku." Saboda haka sai suka wuce. An ce to daga nan kuma sauran kilomita 3 wato su je Quba. To daga nan suka tashi, suka ci gaba da tafiya. To har tafiyan kilomita 3 kaga ba zai ɗauke su lokaci da yawa ba su je ainihin inda ake so a je. Daga nan sai suka tafi wato masallacin Quba, kilomita 3 har yayi. An ce sun fi isa da hantsi, duha, hantsi. To kaga misali a ce ƙarfe 9 duka hantsi ne, ƙarfe 8:30 hantsi ne, kuma uku ai ba zai kai ma awa 3 ba, duk da irin tafiya dai irin na Annabi sallam suna wannan tafiya. An ce sai Manzo Allah sallam sai ga sunan a masallacin wato a Quba. Wannan Quba din, to Manzo Allah sallam yana zuwa Quba. Bayan ya zo Quba, sai ya samu indigene na Quba, mazauna Quba ɗin, wato ƙabilu ne guda biyu, manya-manyan ƙabilai guda biyu. Ƙabila na farko akwai wanda suka fi wato yawa, su ne ake kiransu Banu Amru Ibnu Af, wato Banu Amru Ibnu Auf. Sannan kuma akwai ƙabila na biyu wanda ake kiransu ƙabila na biyu, wato su ne Banu Najjar, Banu Najjar Abu Ayyubal Ansar, su ne wato ƙabilan Abu Ayyubal Ansar.
An ce Abu Ayyub al-Ansar ashe asalin shi dan garin dan wajen Kuban nan ne, kuma akwai rijiyan shi ma a Kuban da gonan shi ma a Kuban, duka wannan Kuba. To sai wani tsoho ya saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi tsohon dan Banu Amru Ibnu Auf ne, ko shi ne ya saukar da bakoncin Manzon Allah sallallahu. Wani tsoho Manzon Allah a gidan shi ya sauka. Sunan tsohon ana kiran shi Kulsum Ibnu Hadam. Kulsum Ibnu Hadam, Kulthum Ibnu Hadam shine wanda ya saukar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Quba. To idan mun zo a tashin karatu wato na takwas, za mu ji su waye suka yi sponsori Masjidil Dirar, don akwai Masjid Dirar a Quba din, in ka je ziyara za ka gani. Kuma za mu ji waye gina Quba, sannan Masjid Dirar su waye suka yi sponsori, su waye da waye, nasaban waye, waye nasaban shi wanda ya saukar da Annabi sallam, wato Kulsum Ibnu Hadam ɗin, me nasaban shi, me ya faru, yaya aka yi, yaya kaza. Sannan sai mu tuma kuma mu ji tarihin shigan mu cikin garin Madina, Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, annabin ƙarshen zamani, annabi farin jakada, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallam, Allah madau sarki yana cewa: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuhaduna man adda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana. Muna ga a wannan waje za mu takaita. Muna ga Allah maɗaukaki sarki ya sa muku albarka, ya sa mana albarka, kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. To in mun zo wannan waje za mu ji su waye ne suka yi sponsori Masjid Dirar. Idan ka je Kuba, abin da nake wannan bayani, idan ka je masallacin Kuba din, a gefe zaka ga wani gefe, to zaka gani, zaka ga ana cewa Masjid Dirar. To ya kamata ku ɗalibai da muke tare da ku, wato ku ji menene Masjid Dirar. In kun je Madina Munawwara, to in kun je ziyara wajen, tunda yana daga cikin ziyara, in kun je umra dole za ku je masallacin Quba, na daga cikin ziyara akwai masallacin Quba. Sannan akwai kuma masallacin, akwai kuma abun nan, za ka je inda Manzo Allah sallam yake kwance a cikin kabari, zaka ziyarci wurin, shine assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar ɗin nan. Sa'annan kuma zaka ziyarta a Uhudu inda aka kashe waɗannan sahabbai guda 70 ɗin nan. In ka zo zaka ce assalamu alaikum ahli diyar min almuslimina wal muslimati min almu'minina wal mu'minati wa inna insha Allahu bikum larahiquna. Sai ka karanta wannan addu'a. In ka karanta, malamai suka ce to kuma shikenan ka yi wannan ziyara na masallacin a da wato wajen kabarin su Sayyidina Hamza, wato a dutsen Uhudu, wannan shuhada wanda suka rasu, muna fata radiyallahu anhu, mu ma Allah ka sa mu cika da imani. Da wannan addu'a ne kuma ake shiga makabarta ko a Najeriya, ko a Cote d'Ivoire, ko a Ghana, ko a Togo, ko a Burkina Faso, ko a Europe, ko a Asia, dukkanin sansan duniya dai in ka je makabarta haka ake so ka shiga cikin makabarta. Kuma in ka shiga makabarta, kar ka dinga taka kan kabari da takalma, ba a so. Kuma kar ka je ka zauna akan kabari, ba a so. Kar kuma ka je makabarta ka dinga waya, ba respect, ba girmamawa. Kuma kar ku je makabarta ku ga burgu sun bubbula ko rami ya bubbule a makabarta. Kuma ba a cunna ma makabarta wuta. Ku je ku nome ko ku yi feshi, wannan babu laifi, amma ku cunna wuta a makabarta ba a cunnawa. Sa'annan kuma makabarta idan ya bubburme, ya bubburme waɗansu dabbobi ko ruwa, ku aikin ku ku je ku tattoshe, ku ɗibo wani mai kuɗi attajiri ya sayi ƙasa. In ba za a yi haka ba, ku ku haɗa kuɗi ku sayi ƙasa ku je ku tattoshe. In ba haka ba yana kawo fari a gari. Sa'annan kuma babu kyau mai bayin Allah suna kwanciya a wurin. Saboda haka akwai bayin Allah wanda in sun kwanta kashin su ba, wato naman su baya rubewa, suna nan. Annabawa suna ciki, wanda ya ba ma Qur'ani, ya girmama Qur'ani, ya zama ahlu Qur'an, ya girmama Alqur'ani, ya ma Qur'ani hidima, su ma malamai suka ce shi ma yana zama daga cikin irin mutane ƙasa ba ta cin jikinsa. Akwai wani kuma in ya mutu kwana 5, kwana 4, ya yi bindiga, ya rube, ya watse, tsutsa sun ci jikinsa. Allahu akbar. Wata rana muna da duniya, wata rana kuma mun koma ga Allah. Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Idan mun zo za mu tashi, wato tashin mu karatu na takwas. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.